Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari jawabi daga malamai daga nan tashar rediyo da talabijin ta Igil Garkuwar Al'umma daga bakin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam a cikin laccarsa mai taken "Wacece mace ta gari", sashin addinin Musulunci na gidan ya ɗauki nauyin kawo muku. A yi sauraro lafiya.
Ayaya'u, wannan malam ayaya'u kenan. Au ghayaya'u, tabbaqa'u, kullu da'in lahu da, shajjaki aw fallaki aw jama'a kullan laki. Idan an ce ayaya'u cikin mutane shine rago wanda komai sai dai shi a taimaka mishi, shi ne a tallafa mishi. Yau yana bin dangi, yana bin abokanai. Malam ayaya'u kenan. Ta ce to ita mijinta ayaya'u ne. Ko kuma gayaya'u. Idan an ce gayaya'u, azzalimi, wanda kullu shi dai ya zalunci mutane, ko ya zalunci wanda yake tare da shi, ko ya zalunci makwabta, ko ya zalunci dangi, ya zalunci abokanai, ya zalunci yan uwa. Aikinsa kenan abin da ya sa gaba. Tabbaqa'u, idan an ce tabbaqa'u, waɗansu malaman sun fassara shi da cewa shine mai yawan wauta, ko magana zai saki bakinsa kawai wauta yake yi, irin wanda da ya yi magana ai ta tsaki, kai da ya sani ma da ya yi shiru, me yasa zai ce kaza? Haka duk da ya faɗi magana sai a ji maganar salami babu gishiri, ma'ana bai iya magana ba, sakin baki. To tabbaqa'u kenan. Waɗansu malamai suka ce a'a, tabbaqa'u shine mutumin da yake baya da mazakuta, kwata kwata baya iya kusantar mace. Ta ce kowace irin cuta ka sani ɗa namiji na da ita, to ka tabbatar shi ma yana da ita. Ta ce a taƙaice dai shi yadda yake, shajjaki au fallaki au kullallaki, kullum aka waye gari ko dai yadda kike ya fasa miki kai, ko ya hankaɗe ki ki faɗi ki karye ko ki targaɗe, ko ya haɗa miki duka biyun. Dole sai an yi ko dai duka ɗaya, ko yi miki ɗaya ko duka biyun. Matarsa kullum a cikin duka take. Kin ga magana ba daɗi, ga duka, ga hantara, ga yawan zagi. To Allah tsare mu. Daga nan sai ta takwas. Da ta takwas ta zo ta ce zauji almasu massa arnab warrihu rihu zarnab. Kalmomin nan kawai ta faɗa. Ta ce mijina idan ya taɓa ka kai ka ce zomo ne. Abinda take nufi a cikin dabbobi, zomo yana ɗaya daga cikin dabbar da tafi kowace laushin gashi. Tana nufin taushin jikinsa ko kyakkyawan halinsa ko ɗabi'arsa ta gari. Warrihu rihu zarnab, ƙanshinsa kaman ƙanshin wani tsiro da ke fitowa daga ƙasa da ake kiransa zarnab. Wato wata ciyawa ce da take fitowa mai matuƙar ƙanshi, har ma ana amfani da ita wajen haɗa turare. Tana nufin dai wato mutum ne wanda yake mutane suna yabansa wajen mu'amala da shi, sannan kuma labarinsa ya yaɗu wajen kyakkyawan halinsa, sannan kuma mutum ne wanda dukkan wanda ya yi mu'amala da shi ba zai zarge shi ba, sai dai ka ji ya yabe shi. Abin da take nufi kenan. Daga nan sai ta tara. Ta tara ta ce zauji rafi'ul imad, tawilin nijad, azimur ramad, qaribul baiti minan nat. Ta ce mijina rafi'ul imad, wato tana nufin dogo ne, ba gajere ba ne ba. Baya ga haka azimur ramad, tokar gidansa tana da yawa. Qaribul baiti minan nat, gidansa yana kusa da ɗakin taruwar jama'a. Abinda take nufi da cewa tokar gidansa na da yawa, ai ba a samun toka da yawa sai an kona itace da yawa, ba a samun kona itace da yawa sai ya zanto an ɗora tukwane da yawa, babu yadda za a ɗora tukwane da yawa sai in girkin da aka yi kuma yana da yawa. To kuma in an yi girki da yawa to kenan an yi mai An yi karamci, an ciyar da mutane. To haka suke nufi idan suka ce wani gidansa da yawan toka, abin da suke nufi mutum ne mai yawan abinci yana ciyar da mutane. Tana nufin mijinta mai karamci ne, wato mutum ne mai karamci. Sannan kuma qaribul bait minan nas, wato gidansa a tsakiyar jama'a yake, bai yi gida can nesa ba don gujewa jama'a, ya yi gida kusa da jama'a ko mabukata sa neme shi, ya zanto bai musu nesa ba. Tana nufin dai mutum ne wanda yake mai karamci ba marowaci ba. Daga nan sai ta goma. Da ta goma ta zo ta ce zauji Malik, wa ma Malik? Malikun khairun min zalik. Ta ce mijina shine Malik. Ta ce kun san ko waye Malik? Malik ya fi duk abin da kuka lissafa a baya na karamci da wani kaza da wani kaza da wani kaza, ya wuce nan. Abin da duk za a faɗa na kyauta ya wuce nan. Lahu iblun kathirat kathiratul mubarak al mubarak qalilatul masarih idza sami'na sawt al muzhir ayqanna annahunna hawalik. Mutum ne mai yawan raƙuma, mai yawan garken raƙuma. Lokacin da raƙumansa suke fita kiwo da safe, idan mutum ya gansu sai ya ga 'yan kaɗan ne. Abin nufi saboda waɗanda aka bari a gida sun fi su yawa, ko baƙi sa zo don a yanka musu saboda karamcinsa. Sannan su kansu raƙumansa duk lokacin da suka ji an busa sarewa ko algaita, to sun san tasu ta ƙare. Ma'ana yana da wata ɗabi'ar da in baƙi sun zo akan yi wata busa, to da an yi busan nan kamar yana kiran yaransa ne ma'aikata dan a zo a soke raƙuma, ga baƙi sun zo a yi musu hidima. To har ya zanto raƙuman ma kansu sun sani, da sun ji an busa wannan sarewar sai ya ga raƙumi na neman wurin gudu, ya san cewa za a kama wani adadin raƙuma ne da za a yanka saboda baƙi da suka zo. Abin da take nufi kenan. To daga nan sai ta 11, ita ce mai hadisin kanta, ita Ummu Zar'in. Ta ce zauji Abu Zar'in, mijina shine Abu Zar. Ta ambace shi da wannan alkuniya Abu Zar'in. Malamai suka ce in ba dai dan saboda yawan gonakinsa, don azzar'u a larabce ana nufin gona ko kuma shuka. To saboda yawan gonaki, dan babban manomi ne, shi yasa ake kiransa Abu Zar'in. Ko kuma tana nufin wato ainihin yana da yawan 'ya'ya, don wani lokaci a larabce akan ce azzar'u ana nufin 'ya'ya. Ta ce wa ma Abu Zar'in, kai kun san ko wane ne Abu Zar'in? Anasa min huliyyi uzunayya, shine wanda ya sa kunnuwa na suka rinka motsi saboda abin da ya sanya mun na 'yan kunnen zinare wanda suke kai kawo a cikin kunnuwa na. Wa mala'a min shahmi adudayya, shine wanda ya cika mun damatsan hannuna, abin nufi ya sanya ni na zama mai kiba, ba ramamma ba, ba kyamusasshiya ba. Wa bajjahani fa bajjahat ilayya nafsi, shi ya faranta mun rai har ni ma kaina ina cikin tafiya sai in ji ina dariya saboda kawai karamcin da yake mu, saboda halinsa na gari da yake mu. Wajadni fi ahli gunaymatin bishak, ya same ni cikin gidanmu, dangina ba mu da komai sai waɗansu 'yan tumaki ba su fa a kidaya ba. Faja'alani fi ahli sahilin wa atitin wa da'isin wa munaq, sai ya mayar da ni wani gida cike da dawaki, cike da raƙuma, cike da shanu, cike da amfanin gona. Tana nufin cewa gidansu ba mawadata ba ne ba, sai ya aure ta ya kawo ta gidansu shi mijin waɗanda su mawadata ne. Ita a gidansu ba abin da suka mallaka sai tumaki ko awaki waɗanda suke ababen kidayawa, amma shi a gidansu akwai nau'ika na waɗannan dabbobi, akwai garken shanu daban, akwai na awaki daban, akwai na wato ainihin raƙuma daban, akwai na dawakai kuma daban. Sannan kuma gidansu gida ne na manoma, wato ainihin suna da wadata dai sosai da sosai. Abin da take nufi kenan. Ta ce Fa indahu aqulu fala uqabbah. A wurin Abu Zar'in ne nake faɗin abin da na ga dama, ba za a hantare ni ba, ba za a yi mun tsawa ba. Wa arqudu fa atasabbah, in yi ta barci har garin Allah ya waye, ba yanda za a yi a zo a tashe ni a sa wani aikin safe, saboda ina da yara da barori da kuyangi masu yin ayyuka, ba sai na tashi na yi da kaina ba. Wa ashrabu fa atakamma, in sha dukkan wani kayan sha mai daɗi in gyatse irin yadda nake so. Abin da take faɗa kenan game da shi.
Alhamdulillah, kun saurari lacca mai taken "Wacece mace ta gari" daga bakin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam a cikin laccarsa mai taken "Wacece mace ta gari", tashin addinin Musulunci na gidan ya ɗauki nauyin kawo muku. Labaran Isa Sharaɗa ke mana fatan kasancewa a cikin wani sabon shirin. Bissalam.